Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Masu sauraro, ga mu ɗauke da ci gaban labarinku na ƙirgen dangi kashi na 8. Za mu ɗora ne daga inda muka tsaya a baya, amma idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Suna yi muku shishshigi daga ke har yayanki. Na duba na gani a ƙa'ida ta shari'a, ni ma waliyi ne tunda ba iya aminta ba ce tsakanina da mahaifinki, har da kusanci na jini, babansa ƙani ne a gurin mahaifina. Saboda haka shekaran jiya na tafi Taraba na sanar da iyayenmu abin da ke faruwa tare da alfarmar aurawa ɗan uwanki ke domin rufuwar asirinmu baki ɗaya. Kuma haka aka yi, shekaran jiya aka ɗaura aurenki da Bashir a kan sadakinki ₦50,000 gashi. Mika mata inda ita kuma ta sake sinna kanta ta ci gaba da rera kukanta mai ratsa zuciya. Shi kan Bashir bakinsa ya ƙi rufuwa saboda farin ciki. Alhamdulillah kawai yake furtawa, yana jin wani shauƙin ƙaunar ƙanwar tasa da bai taɓa jin irinta ba a duniya. Tabbas Allah gwanin kyauta ne, duk da bai taɓa fidda ran samun Murjana ba, amma bai taɓa tunanin samunta da wuri haka ba. Miƙewa suka yi gaba ɗayansu a lokaci ɗaya jin muryar General Habib yana cewa, tabbas ka yi nasara ka shammace ni an ɗaura auren ‘yata da ɗanka, amma ka sani in dai ni na haifi Jana to ba za ta zauna da Bashir ba, na riga na yi mata miji, ɗan sanata Balan Yawo zan bawa, har ma na karɓi sadakinsa. Hannu ya kai ya finciko Jana inda kafin ta kai ga faɗawa jikinsa, Bashir ya yi azamar riƙe ta, ta faɗa ƙirjin mijinta. Ya matse ta sosai yana sauke numfashi tare da jin dirar ajiyar zuciyarta a tsakiyar zuciyarsa. Lumshe idonta ta tana ƙara ƙanƙame shi cikin kuka take cewa, don Allah kada ku bar sa ya tafi da ni, wallahi tsoronsa nake ji, fasiki azzalumi. Rufe mata baki Bashir yana ƙara shigar da ita jikinsa, yana shaƙar ƙamshinta ya ce, calm down, kin zo tudun tsira. Duk duniya ban ga mahalukin da ya isa ya fitar min da matata a gidan nan ba. General Habib, ka je ka yi ƙarata ni da mahaifina, ka ce mun sace ‘yarka mun mata aure abin da ka kasa, in ya so a ɗaure mu har gobe kiyama. Amma ka sani kafin nan kai ma ka jira naka sakamakon. Jana ba soyayya ce a gabanta ba, aure take so, don tsira daga sharrin gurɓatattun iyaye irinku, waɗanda ‘ya'ya ba sa taɓa murna da samunku. Kuma bari ka ji na faɗa maka, ni ne mijinta, daga yau na yanke duk wata alaƙa tsakaninka da matata. Ba haihuwarta ba, wallahi ko halittar ta kai, kai ni fa ina tantama ma akan kasancewarka uba a gare ta. Wani mugun kallo Janar Habib ya watsa wa Bashir ya nuna shi da yatsa ya ce, ni na fi ƙarfin in yi da kai, sai dai na yi da ubanka. A hannuna aka haife ka. Murmushi ya yi miƙe, zai yi magana Abba ya nuna masa hanya. Kama hannunta ya tana raɓewa, da tana doka mata harara. Suka fice tana ganin sun fita ta sauke ajiyar zuciya tare da janye jikinta daga nasa. Ta nufi ɗakinsu ya janyo ta da sauri ta ɗago suka haɗa ido ta yi ƙasa da nata ajiyar zuciya ya duba gefen ɗakin mami ya ce, duk matar ƙwarai ya kamata ta ba wa mijinta abin taɓawa a daidai wannan lokacin. Zo mu je ki raka ni na siyo shawarma. Ƙasa ta sake yi da kanta ya sunkuyo da kansa abinka da dogo ya ɗora harshensa saman kunnenta ya lasa a hankali tare da raɗa mata, kada ki yi jayayya da ni ki ɓata min farin ciki na, na san bai wuce ki ce mami ba, ita ma ba ta gidan ta tafi sallari, ƙila sai dare sosai za ta shigo, Abba kuwa babu ruwansa ba zai ce komai ba. Girgiza kai ta ya ɗago fuskar ta ya ce, me kike jin tsoro da mijinki? Kama hannunta ya tana turjewa ya ja ta har ɓangarensa. Sai yau ta taɓa shiga fat ɗin nasa, ashe babba ne, ɗakuna biyu da falo, sai kicin da ban ɗaki a kowane bedroom, sai ɗaya a falo. Tsarin gurin kamar dama don zaman mace aka yi sa. Tana ƙarewa fat ɗin kallo ta ji wani sanyi a bayanta. Ta juya da sauri kawai sai ta gan shi ɗaure da tawul ya ɗora ƙirjinsa a bayanta. Hakanan ta ji wani tsoro ya diran mata, ta zame ta zauna da sauri tana rintsa idonta. Abin ya ba shi dariya ya ce, kina jin kunyar mijinki ashe? Oya fara aikin lada. Ba dai aure kika ce kina so ba? To gashi nan an yi miki, ki shafa wa mijinki mai. Ciccikowa idon ta yi ta ce, ni fa ba wannan abin nake so a aure ba kawai. Sai kuma ta yi shiru, ya matse ta sosai ya ce, kawai me? Faɗi mana, ai yau ranar ki ce. Hannu ta sa ta rufe idonta, ya yi murmushin da ya bayyana siritaccen kyawunsa ya ce, Mara kunyar ƙarya, har da kukanta wai ita ta balaga aure take so, ashe ma sabuwar balaga ce. Mu gani ƙirjin naki zai iya shayar da baby na, don da wuri nake son na baki baby, ban san jira. Kokawa suka fara yi, ya kama hijab ɗinta zai cire, ita kuma ta riƙe saboda iya zani ne a jikinta. Yana cire hijab ɗin babu komai sai zanin da ta ɗaura ƙirjinta da shi. Ganin ya cire hijab ɗin ya sa ta rintsa idonta, ta sanya masa kuka, ya yi saurin ɗora bakinsa a nata. Ya watsa ta kujerar ya bi ta ya danne yana sauke mata wani sihirtaccen kiss da tun da take bata taɓa jin irinsa ba. Duk da a tsorace take da lamarinsa, ta fahimci da gaske yake, da dukkan hikimarsa yake ƙoƙarin janye mata zanin. Yake ƙoƙarin janye mata zanin. Ita kuma ta ƙadandane shi ta hana shi sakat. Sai kuka da take yi masa, ba wai yanayin ne ba ta so ba, a'a, kunyar idanun surukan nata shi kam ta lura koma a jikinsa. Da hikima da dabara da magiya ta samu ta zame daga jikinsa, tana ƙara ƙanƙama zaninta, tana sauke ajiyar zuciya. Sake kwantowa ya jikinta, ya ɗora harshensa saman wuyanta yana sauke mata wani hot kiss da ya sanya lakar jikinta tsinkewa. Ta lumshe idonta a daidai lokacin da ba ta da wani ƙarfi. Hakan ya ba shi damar janye zanin daga ƙirjinta a hankali, ya sauko da harshensa zuwa ƙirjin nata, suka ja ajiyar zuciya a tare. Ta riƙe kansa da niyyar turewa, shi kuma ya yi azamar ɗora bakinsa a kan na shanunta. Ya kama su da sauri, ɗayan ya riƙe a hannunsa, ta ciza leɓenta tana jin wani yanayi mai wuyar tunawa a illahirin gaɓɓanta. Yanayin ratsa ta yake cike da tsoro, sai dai ta kasa yi masa gardama, shi kuma sai sake narke mata yake da salonsa. Yana shafa ƙirjinta tana jan ajiyar zuciya, laushi da santsin fatarta yana fusgarsa, yana jin wani shauƙin ƙaunarta. Sun jima a haka, sannan ya fahimci ta gaji, ya sake ta ya kwanta lub a jikinta. Sun jima a haka kafin ya tashi ya ɗaga ta ya nufi bedroom ɗinsa da ita. Ya ɗora ta a gado, ta miƙe da sauri suka haɗa ido. Za ta yi magana ya ce, "Shi ne mai kina faɗin mijinki. Lokacin kwanan gwauranci ya ƙare mana, mu ma mu mori rayuwarmu, kowane lokaci da ƙalubalensa yake zuwa." Shiru tai bata ce komai ba, sai ma ƙasa da ta yi da kanta tana kallonsa. Ya shiga ya yi wanka, ya dawo ya sa doguwar riga. Ya nufi masallaci, yana fita ya kulle ta ta baya, ta cije leɓe. Bashir da gaske yake. Dole ita ma ta miƙe ta yi alwala ta yi sallar isha. Ta yi shafa'i da wuturi ta zauna tana addu'o'inta. Tsayin lokaci sannan ya shigo da manyan ledoji biyu a hannunsa. Ya ajiye tare da zare rigarsa ya zauna yana kallonta. Sai da ta gama ya buɗe ledar da ya zo da ita, wata lafiyayyar gasasshiyar kaza ce da ta ji kayan haɗi. Sai farfesun hanta, ɗayar ledar kuma tarkacen lemuka ne kawai. Duban ta yi. Suka haɗa ido, ya yi mata murmushi ya ce, "Yau farin cikin da nake ciki ba kaɗan ba ne Murjana. Ina jin kamar na cire rayuwata na baki kyautarta. Burina mu yi rayuwa ta farin ciki ta mutu raba har abada, kin ji?" Jinjina masa kai tai, ya yago naman ya kai mata bakinta, ta kau da kanta. Ya kaɗa mata kai ya ce, "Ba na son irin haka, ki ci abinci daga ke sai ni fa." Da ƙyar ya takura mata ta karɓa ta ci suka ƙoshi, sannan ya ba ta sabon brush ya ce ta je ta yi wanka. Babu musu ta shiga bathroom ɗin ta yi wanka ta ɗauro alwala. Ta dawo tana fitowa wayarta ta yi ringing, suka kai hannu a tare. Ganin sunan mahaifiyarsa ya sa ta janye hannunta, ya ɗauka ya miƙo mata, a ɗan tsorace ta ce, "As he, hello mami." Katse ta tai da cewa, "Kina ina ne? Na dawo ban ganki ba." Kallonsa ta ya ɗaga mata kira kawai sai ta ci gaba da in'ina. Karɓar wayar yayi ya ce, "Wani abu za ta yi miki ne mami?" Jinjina kai ta yi cike da mamakin rashin kunya irin ta yaran ta ce, "A'a, wane ni da sa maka mata aiki, sai da safe." Kashe wayar ta yayi murmushi ya matsa gabanta ya ɗauki rigar baccin da ya ɗauko mata cikin waɗanda yake ta tarawa domin matar aurensa ya buɗe ya ce, "Ki sa mu kwanta, dare fa yayi, kina raina lokacin nan." Tunda ta karɓi rigar ya fice, ita kuma take juya ta. Ba sabon abu ba ne sanya irin waɗannan kayan a gurinta, amma ita kaɗai take kwana a ɗakinta. Wannan kuwa ba ita ɗaya ba. Anya za ta iya? Ji ta ya rungume ta ta baya, ya ja numfashi ya ce, "Ina son kunya ga mace, amma ban so ta zama ta cutarwa. Jana, ni fa mijinki ne. Me na tunani game da abin da zai faranta raina?" A kasalance ya karɓe ya fara sanya mata, ta rintsa idonta. Yana gama saka mata ya haɗe bakinsu guri ɗaya ya fara shan sweet lips ɗinta.
Da salansa kafin su zube a gadon ya ringa bi da ita ta yanda ya san za ta biyu. Duk fitinarta a wannan dare sai da ta ɗaga wa Bashir tuta ya ba ta kashi ba kaɗan ba. Ta ji a jikinta ashe wasan yara Dad yake yi mata. Ga inda ake abu da gaske. Kuka sosai na nadamar abubuwa da yawa tare da Allah wadare da ƙazamin ubanta da ya zamo silar gaza cikar farin cikinsu ita da mijinta a wannan dare, duk da ko alama bai nuna mata damuwa ba. Hasali ma albarka ya ringa sanya mata tare da tattalinta. Yana mamakin baiwarta, ga shi dai ba bajin bace, amma a haɗe take gam fiye da ma wata bajin ɗin. Sun daɗe rungume da juna har sai da bacci ya fara ɗaukar ta mai nauyi, kawai sai jinta ta a cikin ruwa, ta buɗe idonta ta gan shi tsaye a kanta yana kallonta. Kunya ta sa ta rufe idonta da tafukan hannayenta. Murmushi yayi ya tsugunna suka yi wanka a tare, ya kamo hannunta suka fito. Suka kwanta ya yi musu addu'a bacci ya ɗauke su. Kiran sallar asuba ne ya tashe su, ya yi alwala ya fice, ita ma ta yi sallar ta a nan. Bacci ne a kanta, aikuwa ta naɗe saman sallaya ta kama bacci. Bata san sanda ya shigo ya mayar da ita gadon ba, suka ci gaba da baccinsu da ke Asabar ce wajen 9 suka tashi. Ta riga shi tashi ta yi wanka ta koma ta zauna tana tunanin kayan da za ta sa. Ita dai komai rashin kunyarta ba za ta ratsa falonta ta tafi ɗakin Humaida ta ce za ta ɗauko kaya ba. Tunda ta tashi yake kallonta ya san abin da take tunani, ya miƙe ta bisa da kallo, buɗe ƙofar ya fice. Bai jima ba ya dawo janye da turoli ɗin kayanta. Ta sauke numfashi tare da buɗewa ta ɗauki wanda za ta sa, ta sa ta yi kwalliyarta simple ta koma ta zauna. Shi ma ya fito, wando ya sa tirikwata sai riga mara hannu. Ya matso ya ɗago ta ya ce, "Mu je ki break." Zaro ido ta daidai lokacin da aka ƙwanƙwasa ƙofar ya ce, "Waye?" Jin muryar mai aikinsu ya sa shi sakinta, ya nufi ƙofar ya buɗe. Ya karɓi kayan abincin ya ajiye a dining ɗinsa. Ya koma ya riƙo ta suka fito, ita dama ba gwanar abinci ba. Haka ta tsatsakura ta aje cokalin. Ya san ta dama in dai ta fannin abinci ne, shi ya sa bai wani damu ba. Bayan sun gama ya ce, "To ai kya tashi mu je mu gaida su Abba ko?" Ƙasa ta yi da kanta, ita kam kunya take ji, amma babu yadda za ta yi. Haka ta miƙe suka fito a babban falo suka tarar da su a kunyace ta gaida Abba. Ya amsa yana murmushi ya ce, "Wato Bashir baka iya bari mun baka damar ɗaukar matarka ba, shi ne ka ɗauke ta ko? To ai shi kenan, Allah ya ba ku zaman lafiya, ya kare ku daga dukkan abin ƙi." Amsawa suka yi da amin. Mami na ta yi ma Jana tsiya, ita kam sai sun koyar da kai take. Bayan an yi raha Abba ya ce, "Wato akwai wata ƙura fa a cikin auren nan naku. Bashir dole ka yi taka tsantsan, na san Habibu fiye da yadda kake zato. Jiya ya yi wani furici da ya ɗan girgiza ni, amma babu komai, daɗin shaida ne. Lauyanka ya kira ni jiya da daddare, ya ce ya kira ka bai same ka ba. Ya sanar da ni duk abin da ake ciki, ba na son maganan nan ta yi nisa. A tattara a barta, abu ɗaya nake so, a sanya katanga tsakaninsa da yarinyar nan har zuwa lokacin da komai zai kammala. Su ya ce min ai ba abu ne da za a yi shiru ba, a shekaran jiya ma ya tura babbar kotu kes ɗin. Sannan ya tura mahaifiyar Jana kwafi ɗin bidiyon ɗin nan saboda ƙin ba su haɗin kai da ta yi wajen bincike. Yanzu haka tana hanyar dawowa Neja yau ko gobe. Aikin da ke kanka shine dole ka hana Jana zuwa ko'ina matsawar ba tare da kai za ta fita ba. Kuma ko tare ne dole ka sa ido akan duk wani motsinta, domin Habib zai iya farautar rayuwarta don tsoron tonuwar asirinsa." Jinjina kai Bashir ya dubi Jana ya ce, "Tashi ki je ki kwanta, zan fita ba jimawa zan yi ba zan dawo." Ba ta yi masa gardama ba saboda dama baccin take ji, ta nufi fat ɗin nasa, ta cire rigarta ta sa mara nauyi ta kwanta, bacci kuwa ya ɗauke ta. Ba ita ta farka ba sai 3, shi ma ji ta yi ana taɓa ƙofar ɗakin. Ta miƙe ta buɗe, ganin mijinta ne ya sa ta kaucewa daga hanya ya shigo, tare da riƙo hannunta ya ce, "Kin sha bacci sosai, kin bar ni ina ta bulaye a rana." Sun koyar da kanta ta yi cikin ladabi ta ce, "Barka da dawowa." Shafa sumarta ya ce, "Da alama ko abinci baki ci ba ko?" Sake yin ƙasa ta yi da kanta a kunyace, ya yi murmushi ya miƙe ya fita. Ya dawo ɗauke da kayan abinci ya ajiye a gabanta ya ce, "Mami ta ce kunyar ta kike ji kin ƙi fita." Murmushi kawai ta yi, ya cire kayansa ya shiga wanka ya dawo. Suka ci abincin sannan suka yi la'asar, ya ja ta bayan fat ɗin nasa suka zauna a ƙasan wata bishiyar mangwaro. Yana aiki da sistem ɗinsa lokaci zuwa lokaci yana janta da hira. Sai gab da magariba suka koma gida, ya yi alwala ya fita masallaci, ita ma ta yi tata sallar.
Ta yi wanka ta canza kayanta. Ta zauna a falon tana kallo sai bayan isha ya shigo suka fita falo aka ci abincin dare. Mami ce kawai sai Humaida sai su Abba baya nan. Suna gab da gama cin abincin suka ji an banko ƙofar falon an shigo ana cewa, "Ina kike bakar munafuka hankakiya mai da ɗan wani naki? To ki sani kin yi kaɗan ki min ƙwacen 'yata. Aure ne ban yadda ba, ban lamunce shi da ɗanki ba. Wai ma banda tsabar munafunci, ina ruwanku da rayuwar mu a gidanmu ne, munafukai annamimai." Miƙewa Jana ta isa gaban mom ta ce, "Me hakan don Allah? Me laifin bayan Allah nan? Me suka yi na ga taimakon ki?" Ɗauke ta tai da mari ta ce, "Taimakon durin uwarki suka yi miki, shegiya butulu mara sirri. Ke yanzu baki ji kunyar ɗaukan bidiyon ubanki tsirara ki yaɗa wa duniya ba?" Ɗagowa Jana ta cikin hawaye ta ce, "Me aibuna dan na aikata hakan? Shi me yasa bai ji kunyar wulaƙanta ni ba? Sai ni zan ji kunyar tona masa asiri?" Sake ɗaga hannu mom tai za ta mare ta, Bashir ya janye ta tare da cewa, "Me abin ta da hankalin akan abin da ya riga ya bar hannunki? Mu ma ya bar hannunmu ya koma hannun hukuma. Kawai ki je ki yi baccinki, gaskiya za ta yi halinta very soon." Janye matarsa ya mom na ta zage-zage, babu wanda ya ƙara kula ta, suka shige fat ɗinsu. Ita kan mami dama ta riga su barin gurin. Ganin sun shanya ta sun maishe ta ‘yar iska yasa ta ɗauki ƙafarta sum sum ta fita. Lokaci ya ringa tafiya sosai Jana ta samu kwanciyar hankali. Da farko mom ta so ɗaga musu hankali, amma da Bashir ya yi mata kyakkyawan kashedi sai ta shiga hankalinta. Ta daina yi musu zarya a gida, ƙarshe ma ɗauke matarsa suka wuce Lagos. Kasancewar aikinsa ya bar Abuja ya koma Lagos. Watan su 2 a Lagos Jana ta fara rashin lafiya sosai, zazzaɓi, amai da ciwon ciki. Dole suka je asibiti, suna zuwa aka sanar da su ciki ke gare ta. Wayyo murna gurin Bashir kamar ya goya ta. Haka suka dawo gida cikin tattali da kulawa. Ya kira iyayensa ya faɗa musu, su ma suka yi musu murna da fatan alkhairi. Bayan ya gama wayar ya dawo kusa da ita ya zauna tare da sanya hannu ya ɗago kanta. Hawaye take yi sosai, mamaki da tsoro suka cika shi. Ya ɗago ta jikinsa sosai ya ce, "Me kuma dalilin kukan?" Cikin sanyin jiki ta ce, "Ina so a ce ni ma ina da wanda zan kira na faɗa masa abin farin ciki ya same ni, amma ba ni da su. Mahaifiyar da zan iya sanarwa damuwata ta yi fushi da ni akan abin da na san ba ni da laifin komai a kansa." Shafa sumar ta yana murmushi ya ce, "Shi ne kike min asarar hawayenki, my life? Ok, na ji kina so ki faɗa musu kin samu ciki, to me kike so su yi miki?" Shiru tai sai kuma abin ya bata kunya, ta rufe idonta tana dariya. Shi ma dariyar yayi ya ce, "Jibi za mu je Kano, akwai wani abu da ya taso na gaggawa akan kes ɗinki da dad. Na so mu ƙyale maganar ta tafi a haka tunda abin ya riga ya wuce, so shi ya kasa ganewa. Yana ta yin barazana da rayuwata, dole na ɗaukaka ƙara. A cikin hakan ne mom take sanarwa su ɗin ba su ne mahaifanki ba wai." A tsorace ta ɗago, ya sake faɗaɗa murmushinsa ya ce, "Wannan maganar da mom ta faɗa ita ta ƙara hargitsa komai. Alƙalin ya ce dole sai kin je an yi gwajin ƙwayoyin halitta. Idan suka tabbatar da ke ɗin ba 'yarsu ba ce, to daga nan kuma za a matsa musu su faɗi yadda aka yi suka same ki." Wannan kenan, a nan zan dakata, sai ku tara a shirinmu na gaba masu sauraro domin jin ci gaban wannan labarin naku. A ci gaba da yi mana subscribe da taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da liking da comment da sharing. Amma idan kai ko ke baƙuwa ce, muna godiya masu sauraro.